A yau an gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa da shugaban ƙungiyar Gurosa, Alhaji Bello Sahabi Asada, wacce ta ƙunshi ci gaban al'umma, mayar da hankali tsakanin ƙungiyar da kuma hanyoyin da za a bi wajen tallafawa al'umma. Ƙungiyar Gurosa ta zama ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka nuna ƙwarewa da kishin al'umma wajen kawo ci gaba da haɗin kai a tsakanin membobinta tun daga kafuwarta har zuwa wannan lokaci. Ƙungiyar ta mayar da hankali wajen samar da hanyoyin tallafi, wayar da kai da kuma taimakon juna a dukkanin ɓangarori na rayuwa.
To, gudunmawa kusan in ce ma kilan kuma shirin ne, domin duk lokacin za mu gabatar da program muke kira 'yan jarida su ga abubuwan da muke gabatarwa. Yanzu nan ma abin da muke ciki, akwai wani kwamiti da ni wanda zai ara ma mata 'ya'yan ƙungiyar kowace idan tana da buƙata 100,000 100, idan kuma akwai wata wadda za ta kawo, za a ara mata 100,000 ta yi sana'ar hannu, ƙaramin sana'a haka wadda za ta ɗan san cewa ita ma tana cikin ƙungiya. Wanda ba daɗewa ba, lokacin da muka yi bikin cika shekara 8 da kafa wannan ƙungiya, duk wanda suka zo wurin sun ji abubuwan da wannan ƙungiya ke gabatarwa wanda suka shafi tallafi da kuma ziyarce-ziyarce na gidajen marayu, gidajen yari da asibitoci domin tallafa ma al'umma. Ko mace ko namiji za su yi aure, akwai abubuwan da ƙungiya ke taimaka musu da su, waɗanda gaskiya waɗannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ƙarasa mata musamman suna shigowa cikin wannan ƙungiya. Kuma akwai lokuta lokuta muka ɗiban irin mace 100 haka mu koya musu sana'o'in hannu domin su yi dogaro da kansu, wanda ba daɗewa ba ina ganin ma har kuma mun gayyata lokacin da muka yaye wasu mata 100 da muka koya ma sana'o'in hannu daban-daban, wanda ma alhamdulillah ƙungiyar ma yanzu ta faɗaɗa a ƙananan hukumomi ma. A ƙaramar hukumar mulkin Wurno akwai reshen ƙungiyar mu ya koya, ya zuba burji wasu wata muhimmiyar hanya ga wannan wurin. Da kuma haka kuma Dange Shuni yanzu haka suna nan sun ɗinka uniform na ɗalibi 250 waɗanda za a ƙaddamar su da Allah ba da daɗewa ba. Kuma haka Wamakko Local Government ma muke can kuma a reshen ƙungiyar ya koya ma mata 50 sana'o'in hannu. Kuma abin farin ciki shine waɗannan matan da muka koya ma a matakin jiha su ne suka je suka jagoranci wannan training ɗin, aka koya ma waɗannan mata 50 waɗannan sana'o'i. Mu kam kawai ke dinka musu, sai dai kawai wata idan ana program ɗin suka ji sha'awa, suka gaji ana yi, wata suna kawo ziyara su ga yadda muke training ɗin. Amma mu cikin aljihunmu ne muke haɗa abubuwan da muke waɗannan abubuwan. Da yake alhamdulillah duka mafi kusan kashi 95 cikin ƙungiyar 'yan kasuwa ne, shi yasa gaskiya muka jin daɗin gudanar da wannan ƙungiyar ba tare da wata matsala ba. Ke san gaskiya akwai abubuwa da yawa, akwai waɗanda ma asiri dan akwai waɗanda nake yi da kaina haka, waɗanda ba dole sai na faɗi su cikin aure. Akwai dai a ƙungiyance abin da muke warewa na cewa dole mutum zai yi lalura, wannan abin zai zo hannun shi, kuma zan dibi matsayin mutumin ɗin da yadda yake da irin gudunmawar da yake ba ƙungiyar da kuma lalurar da yake da kuma matsayin shi. Ni kuma ni na san abin da ya kamata a yi ta gehen shi wannan daga baya insha Allah. Wani ɗan jam'iyya, idan da kun ziyarci bikin da muka yi, mun gayyace jam'iyyar PDP, mun gayyaci jam'iyyar APC, domin mai girma gwamna shine ma babban bako, kuma muka gayyato mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda kaga ma akwai bambancin party nan. Kuma nan ma muka gayyaci wasu 'yan siyasa daban, 'yan siyasa daban, domin wannan ƙungiya ta ba ta siyasa bace, kuma kowa tana iya taimaka ma idan muka ga cewa akwai buƙatar yin haka. Kullum na dai gaskiya idan kana son ci gaban ƙungiyar ka, sai ka aje siyasa gefe ɗaya, ya zama ka rungumi kowa naka na. Kuma idan ci gaba ko kuma wani tallafi ko kuma wani buƙatar gudunmawa ya tashi, ya zan ka tabbatar da kowa ka taimaka ma, wanda shi zai ƙara ɗaukaka ƙungiyar ka kuma ya sa insha Allahu duk abin da ake so ka same shi. Kuma alhamdulillah muna alfahari da samun nasarar da muke yi. Abin da muke kira gare shi ne kawai samun goyon bayan al'umma da 'yan ƙungiya da ƙara jajircewa domin samun nasara ga abubuwan da muka sa gaba.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.